Jabarul khadir da Annabi alaihi yake dora ka in ka samu karaya, ya dora ka ka fita daga cikin karayar zuciya. Dama an ce ita karaya akwai ta gaba, sarkin ɗori ne yake ɗora ta. Akwai karayar dukiya, Allah yakan ɗora mutum. Akwai kuma karayar zuci, wannan ita ce take da wayan magani. To irin ta Annabi alaihi yake magantawa masu ita in sun samu karaya, haɗirin mutum ya faɗi ya yi munkasir, to sai ɗora shi. To a cikinsu akwai Julaibibu, shi ma a Madina haka yake, kusan kowa a raine yake kallonsa, ba wanda zai yi wata hudda da shi, haka ake kallonsa, balle har ka auratayya, ba wanda zai ba shi yarsa, ba wata ya da za ta yi da ta auri Julaibibu. To Julaibibu yana kallon kansa a wannan, ya samu wata karaya. Ana zaune ran na Annabi alaihi sai kiran wani sahabi, sai ce wani ina neman auren yar kawanci. Yana ji sai ce ya rasu na aura maka. Sai ce ai ba ni zan aura ba, Julaibibu zan bawa. Sai ce to gaskiya na janye, sai na shawarci mahaifiyarta, saboda matsayin Julaibibu a cikin al'umma. Sai ce sai na tuntuɓi mahaifiyarta. Yana zuwa shi ma sai ce da mahaifiyar, albishirinki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman auren wance. Sai ta ce mun bashi. Sai ya ce mata ba shi zai aura ba, Julaibibu zai ba. Sai ta ce ba zan bayar ba. Saboda a raina suke kallon sa, suna ganin yanayinsa bai isa ba. Yar kuma tana ɗaki, duk kunya irin ta wannan lokacin na ya mace ba ta sa baki aka aurenta. Da ta ji wannan kalmar sai ta fito, sai ta ce yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi alfarma a gurin ku, ku hana shi? In dai ni ce na yadda, dan ba za mu yi masa irin haka ba. Sai suka ce to in ku haka ne sai dai ki faɗa masa da bakinki. Sai ta ce mu tafi. Haka je gaban Annabi alaihi salamu, ya ce Rasulullahi, abin da ka nema gurin mahaifana, ni ce mai auren, na yadda da abin da kai. To shi ne aka ba Julaibibu ita, kaga an janye masa wannan tawayar da yake ji. To da aka yi wannan sai Annabi alaihi wata addu'a babba da aka ɗaura auren, sai ce Allahumma subbal khaira alaihi ma sabba wala taj'al aishahuma kadda. Allah, yanda ake ruwa da bakin ƙwarya haka nake so kai musu na arziki, kar ka bar rayuwarsu ta zama cikin wahala. Shikenan aka yi aure. Ana yin aure, Julaibibu ya samu sauƙi kwana 3 sai Uhudu ta taso. Yanzu yana cikin shahidan nan abun na Uhudu ya shahada. Amma ita wannan addu'ar da Annabi alaihi salam da ta yadda, duk faɗin Madina a wannan zamanin ba a samu mace mai arziki wadda gidanta ake shiga ake fita dare da rana ana ce da wato mabukata ba, har ta rasu matan nan arziki ne inda ka san ruwan saman haka yake zuwa aka samu. To haka Annabi alaihi salam ya musu, ya cire masa wannan, ya jabarin hadarinsa, kuma ashe mata Allah ta kasance ya shahada. To wannan yana cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ita wannan al'umma.